Kallo, kamar kullum sunana Aliyu Muhammad, gani tare da Idris Ɓamɓarewa, ƙungiyar damben jihar Nasarawa. Kuma a wato kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in na wannan tattaunawa da za mu da Idris Ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa, akwai saƙo da aka ce a baka. Wani masoyinka mai son harkan nan kuma wanda ya ce ya ji daɗi ya nemi alfarma a wajenka kai masa. Ya ce bai taɓa tsammanin zai nemi alfarma a wajenka kai masa ba. To ya ji daɗin wannan alfarmar da ya nema, ba sai mun bayyana alfarmar ba. Amma dai ya ce ya nemi alfarma kai masa, shine Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada. Amma kafin mu cikin wannan shiri ka'in da na'in da Allah, zan yi amfani da wannan dama domin tallata wata haja ta wani Yahaya wanda yake nan kasuwar wato Hat Plaza, wanda yake sai da wayoyi. Masu kallo, ga duk wanda yake son waya cikin sauƙi da kuma kwaba-kwaba na waya da kuma wato case na waya a wayoyin ma, kuna so cikin sari, ku je Hat Plaza a wajen shi Alhaji Yahaya, a wato zan ce a kamar zan ce a First Gate za ku same shi. Ga dai lambar wayan sanan, duk ga mai buƙata zai samu wayoyi cikin sauƙi, ko case ko memory, duk abin da kake so na waya dai zaka same shi cikin sari, ba yanda zaka same shi a sauran shaguna ba. Ga lambar sanan 0S1, wato 08144664449. Ga duk mai neman waya cikin sauƙi zai nemi Alhaji Yahaya a kasuwa wato Hat Plaza.
Namban ma ya kamata ka ɗora akan.
Eh, za mu ɗora nambarsa akan wayoyinku na hannu domin ku kirawo shi, domin za ku samu wayoyi cikin sauƙi insha Allah. Na san in kuka je shagon za ku ce gara da Abokinka ne ko?
Wani ma abokina ne Alhaji Yahaya. Abokina ne.
To kaga wannan ba Allah.
Amma ina bukatan waya ne ma.
To kaga Alhaji Yahaya Ɓanɓarewa ma ya ce yana bukatan waya. Gashi nan, a in ka je Hat Plaza dai ka kira wannan nambar zai fito.
Ai na gaya maka Ne abokina ne, kuma duk wanda ya saya waya a wurin shi bai da damuwa, kuma yana da kirki, kuma yana da sauƙi.
Yawwa, to gaji kun je Ɓanɓarewa ma ya sani. To insha Allah rabbi dai za mu cikin wannan shiri. Alhaji Ɓanɓarewa, Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko maka da kuɗi naira 20,000.
To na gode. Allah saka da alheri Alhaji Aliyu Mai Zinari.
Ya ce a baka. Alhaji Aliyu Mai Zinare ya ce a baka naira dubu ɗai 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 har 20,000 saboda jin daɗin yadda kuma kake haɗa wasa. Yanzu ya ce wai wasa ya dawo Maraban Nyanya. Don haka ga naira 20,000 da ya aiko maka da shi, ya ce a baka. Ga naira 20,000.
Na gode Alhaji Aliyu Mai Zinari, ga sako da ka ba Aliyu Muhammad, naira 20,000 ya bani. Na gode, Allah ya kara arziki, Allah ya kara ɗaukaka, Allah kuma ya ba da abin da ake so. Sannan mu ƙungiyoyin dambe ne, duk wani abin da supporter take so shi za mu mata saboda soyayya da so da ƙauna, saboda in babu supporter babu mu.
Gaskiya ne.
Kamar abin da ya faru a wannan sati da ya wuce, zuwan su Alhaji Tanko Darakta, su Aminu Mai Anguwa, su manya-manyan supporter dai kamar su Alhaji Zirmi, zuwan da suke yi yana daga cikin abin da ke karawa gidan damben na hazaka, saboda ɗan wasa ya yi wasa a bashi a mishi alheri shine soyayya. Saboda haka mu bamu da wani gadara da wa'yansu fiye da 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna mika godiya, muna mika godiya, Allah ya saka da alheri.
To Alhaji Aliyu Mai Zinare, ga saƙonka ya zo wajen Idris Ɓanɓare na naira 20,000 da kace a bashi, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya sa a rabu da tsofaffi lafiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya baka abin da kake so duniya da
Ɓanɓarewa.
Na gode.
Masu kallon nan suna aiko da sako ga 'yan dambe da kuma kaɗa da kuma ku kanku da kuma mu kanmu. Ga duk wanda yake so ya aiko da sako, mun gaya muku ga littafin kowanne ɓangare. Wannan littafin ɓangaren arewa, tunda cewa dai Ɓanɓarewa ba arewa ne, amma nan na sa shi a sabon littafin arewa ne na rubuta
Ai ni ba za ka iya gane inda nake ba, duk yanda kake tsammani a dambe.
Yau amma wannan kowane ɓangare, gurma da kudu da kuma arewa, kowane littafin su.
Aliyu Muhammad. Duk wani kungiyan dambe ana gane ga alkiblan da yake, amma ni ba a iya ganewa, saboda ka gane ni kowa nawa ne, da kudu da arewa da gurma da duka, dole sai da wani kafin wani yayi.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Amma a rayuwa da ka gani, duk mai yi ka yi da shi.
Ne.
Ai yanzu ga ɗan yalon tula nan, ko ba ka ba ne ba? Lokacin da kake dambe fa lokacin ake yi da kai. Wallahi a wannan iska mai horawa, duk lokacin da kake dambe, in aka ce ka daina wannan damben, to an daina yi da kai.
Eh, mu je
Kamar abin da ya faru ne wannan dawon Bagon Ɗan Kanawa dambe. Ai gashi yanzu jiya jiya ya dambe, amma kuma ya samu wani abu wurin yan kallo. So lokacin da ka da dambe, lokacin ne za a maka alheri. Lokacin da kake sana'anka, lokacin za a yi da kai. Ko ba gaskiya ba ne ba? Yanzu mu koma magana akan Ramadan.
Eh, Ramadan Garba Ramadan.
Ramadan Garba Ramadan, duk yawan yanda kake dan dambe a duniya zaka so wannan yaron, saboda da'an shi da biyayyan shi.
Da kuma ko da abokin wasan shi zai taka dambe da shi, ba za ka samu matsala ba. Saboda haka ina gaya maka, a wannan iska mai hurawa.
Su ma kaga 'yan damben suna jin zafin wannan raunin da ya ji.
Ai bari ka ji, samun matsalar Ramadan kamar duk duniya ne ta samu matsala a game da duniyan dambe, ko ba gaskiya ba ne ba?
Ta bakin ɗan Litin da gishirin damben ne shi.
A'a, to ai ma ya wuce gishirin dambe. Ni a tsari na ma ni Ramadan siga ne, siga ne na dambe, saboda mutum ne wanda duk kuka yi alkawari da shi zai cika maka, sai dai kai ka samu matsala daga gefenka. Kuma ba zai taba nuna maka yaran shi ya ɓaci ba da sauransu. Saboda haka muna mai fatan Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
To, ɓamɓarewa.
Kuma muna mika godiya, muna mika godiya ga duk masoya kallon dambe da masoyan kudu da arewa da Gurma da muna mika musu godiya.
Ɓamɓarewa, ka shirya wasanni na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Esle, wanda za a yi wasan na karrama shi. Ka karrama mai girma kwamishinan wasanni a wannan gida, Dr. Idris Ango, ko?
A wannan kwamishinan
Kwamishinan wasanni da matasa.
Jafaru Ango.
Jafaru Ango. Ka karrama shi satin da ya wuce.
Jafaru Ango.
To wannan satin kuma za ka karrama mai girma mai gaba ɗaya, shi gwamnan gaba ɗaya na jihar Nasarawa, Injiniya Esle. Wannan wasa ka haɗa wasa ɗaya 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 kusan har wasa huɗu. Akwai wasa na ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da shi da Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa, dan bana ₦200,000. Sai ka haɗa ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren Arewa da Autan Ebiyat daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ma dan bana ₦200,000.
Sai Bahagon Kanawa da shi da Yahaya Tarasa.
Sannan sai ba ka sa Bahagon ɗan Kanawa da ya dawo dambe a jiya, ya fara fafata dambe a jiya, da shi da Yahan Tarasa, shi ma dambe na ₦200,000, ko?
₦100,000.
₦100,000 kai. Sai Yar Mage da Dogon Messi.
Dogon Messi.
To, ɓamɓarewa, wannan wasa kai na san baka da ɓangare, amma ya kake kallon wasa? Ka san wasa ne mai baraka ji, ka san wasa ne mai cike da ƙalubale a ciki. Wasu za su ce a'a, wannan ɓangaren a muna ganin kamar an hau mu. Wasu ɓangaren za su ce wannan ɓangaren muna kan hau mu. Amma kai me ya ja hankalinka ma dai wajen wannan hada wannan mai girma gwamnan jihar Nasarawa wannan wasanni?
A gaskiyar magana, shi harkan wasa abin da mutane ba su gane ba, in za ka yi harkan dambe a matsayin ka na ƙungiya, kuɗin dambe na masu dambe ne. Dole yaran nan ko ba su yi damben nan ba, ko ba a sa wannan gasan ba, dole a ce kamar su ɗan Yelo idan sati ya dole a ba su kuɗi. To kaga gara ma ka sa mai kuɗin ya yi damben kuma ya samu, sannan kuma ya samu wurin yan kallo. Kawai shine ci gaban wasan.
Kaga ya riba Riba biyu kenan.
Yawa, shine ci gaban wasan. Saboda haka mu muna so ne a ci gaba da gudanar da wasan. Sannan daɗin da na ji, shi mai girma kwamishinan wasanni ya ba mu ƙarfin gwiwa.
Alhaji Jafar Ango.
Alhaji Jafaru Ango ya ba mu, ya ce shi ba za su kyamace mu ba saboda sun ga irin gudunmawa da muke badawa da sauran. Shi ma kuma mai girma gwamna ya ji daɗi abin da muka yi. To shi yasa na ci gaba da wayannan abubuwa ɗin, saboda ai zaman lafiyanka a ce kana ka yi sana'anka lafiya, ka koma gida lafiya, shine jin daɗin sana'anka. Ba wai dole kowa ne zai zama ma'aikacin gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Amma zai zama to duk wani abin da kake kai lafiya ka koma lafiya shine masa abin nan ɗinka.
Haka ne.
So kuma suna tare da mu. Kuma shi wannan mai girma gwamnan jihar Nasarawa, mutane su yi la'akari fa da wannan bawan Allah. A mutum ne wanda tun da ya zo a jihohi da yawa an dakatar da goyin, an dakatar da keke napep wai saboda security, a dakatar da wannan sana'a a ce saboda security. Duk ma an rikice, an rasa ma menene ya kamata a yi. A ce wannan abin ne in aka toshe shine zai hana wani abubuwa. To amma da shike mutum ne wanda yake da ilimi, yake da basira, duk wani abin da aka kai wa gwamna ka ce mishi ga abin da ke faruwa wuri, zai ce to a naɗa community su yi bincike a kai. Idan an ga wannan abin wanda zai kawo matsala ne ma jihar Nasarawa, a dakatar da shi. Idan ba zai kawo matsala ba, a bar mutanen nan su nemi abinci. Wallahi tun da ake gwamna, tun zamanin Abdullahi Adamu aka zo kai, tun ma Haruna Lauya, ni na yi campaign team, campaign coordinator na Haruna Lauya a nan Wamba Local Government na Kirewat. Ni ba yau na fara siyasa ba, amma ba taɓa neman wani abu a hannun gwamnati ta tallafa min batun ni dai in sana'a ta da rufawa kaina asiri, kuma na so suna min. Aka zo gefen Abdullahi Adamu, a kaf 'yan damban da suke Najeriya, Abdullahi Adamu shi kaɗai ya yi kyauta wa Kasu Mai Kasa na naira miliyan 1,500,000 wanda ya je kawo gold medal. In kuma akwai wata jiha da ta ba wani ɗan dambe wannan kuɗin, ta fito ta faɗa.
Haka ne.
Sannan duk Najeriya babu inda ake biyan ɗan dambe a Sport Council idan ya je ya kawo gold medal kamar jihar Nasarawa.
A festival kenan.
A festival ba wanda ya kai jihar Nasarawa, sai dai mutum ya mata karya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda haka sai muka ga sun suna tare da mu, mu ma muna tare da su. Kuma duk wanda zai zo ya ba mu shawara ya ce lalle mu mu bullo da wani abu wanda zai kawo mana matsala a jihar Nasarawa, ba ma son shi. Amma in gwamnati ta ce ga abin da take so, za mu goya mata baya.
Gaskiya ne. Ɓamɓarewa, wannan wasa Kamar yadda na gaya maka, wasa ne ka haɗa wasan kusan naira 600,000 a wannan gidan dambe naka.
Wasan 700,000 ne.
Wasa na kusan 700,000, haka ne. To, wannan wasa Ɓamɓarewa, bara mu fara da wasan Ɗan Yalo da Bahagon Mai Takwasara. Wasan ya kake kallon wasan?
Ne to, gaskiyar magana, shi dambe mace ne da ciki. Ni ba zan iya cewa ga abin da zai faru ba. Dan Yalo yana lokaci, Bahagon Mai Takwasara yana lokaci. Ni dai abin da nake musu fata, Allah ya ba da sa'a. Mu muna son kuma wani ya faɗi daga cikinsu, amma rauni ne ba masu, saboda raunin ɗan dambe illa ne ga ƙungiya, ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma duk wani abin da muke fata a rayuwa, a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya shine. In ka kula da damben da muke a garin nan, ba wai damuwanmu dole sai a yi do or die ba, saboda yaran nan kannen mu ne, yan uwanmu ne. Ba wai sai mutum ya je halaka a dambe yanda gobe ba zai dawo ba. Ai ko da ba a yi kisa ba, kaga muna raba musu kuɗin, ko ba ka ba ne ba?
Ɓamɓarewa, kan mu ja wannan shiri, mun masu kallo dai sun fahimci wasan da za a fafata ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, kamar yadda muka gaya muku.
Kuma Aliyu Muhammad, ka gaya wa 'yan kallo su zo da wuri saboda samun wurin zama.
Saboda kowa ya san ya ga Akwai rumfa Ɓamɓarewa.
In mutum bai zo da wuri ba, ba zai ma samu wurin zama. A to, ai baka sani ba, in mutum bai zo da wuri ba, ba zai samu wurin zama ba.
Eh, saboda mu yanzu babu rana, ba za ka zauna cikin rana ba.
Lokaci ne, masha Allah.
Gaskiya ne. To masu
Saboda wasan da za a yi din masu zafi ne, sun mafi na satin da ya wuce.
Masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, damban Ɗan Yalo da Bahagon Mai Takwasara wasa ne mai cike da ƙalubale. Dan Yalo baya jira, Bahagon Mai Takwasara baya jira. Kun ga yanda dai Dan Yalo ya kwashi, suka kwashe da shi da Manu Shagon Garkwancin da a wannan gidan dambe ranar Ladi ta gabata. Sannan akwai Dan Aliyu Dan Shago Zaki daga ɓangaren Jamus, da kuma Autan Yar Biyar, shi ma yaro mai zafi daga ɓangaren Gurmada. Sai wato Bahagon Dan Kanawa wanda ya da dambe, na san kowa na so ya ga damben Bahagon Dan Kanawa da shi da Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Sannan akwai Yar Mage, Yar Mage baki daɗin goyo, da kuma Dogon Messi daga ɓangaren Jamus. Masu kallo, kada ku bari a baku labari. Kuɗin shiga, kamar yadda muka gaya muku, kada ku ce ni zan faɗi kuɗin shiga. An ba da kuɗin shiga nawa?
Kuɗin shiga 1,500 ne. Ai muna da 'yan dambe. Saboda na ji wa'yansu kungiyoyi suna cewa mun sa kuɗin yayi yawa. To mu muna da 'yan dambe, kuma dole ne mu sa kuɗi yadda za a yi a shiga don mu fita daga hakkinsu.
Da kuɗi damun dambe ne na gasa, kuma kuɗi za
Yawa. Ba zai yiwu ba ka je a ce baka da babu 'yan dambe gidanka ka sa kuɗi da yawa, amma inda 'yan dambe dole ka sa kuɗi saboda ka sallami kowa.
Haka ne.
Da wanda ya gasan da wanda bai gasa ba. Ai bayan gasan ma ana dambe ya kai 30. To su wayancan kuma ba.
Gaskiya ne, kowa sai an sallame shi.
Kamar irin su
Su wane ne?
Ga na wajen ka fa.
Eh. Ai shi ne Ga aljanin Nokia tun magacin yana training.
Ko ba gaishe ba. Bayan aljanin Nokia ga Dan Kuka.
Ga su Dan Kuka. Dan Kuka duk jira suke sun wa'awa su.
To ba wani abu.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari.
Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun zo ranar Ladi.
Mun gode.
Ya fara irin da namun wannan. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum, sunana Aliyu Muhammad, gani tare da Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus. Ɗan Yalan Tula, barkanka da wannan lokaci.
Lafiya lau.
Ka ɗaga murya, ka kalli kyamara, masu kallo, masu duniya ta kalle ka, ta san cewa da Ɗan Yalo muke. Ka san ni abin da bana so, ban so zan yi firar ɗan dambe in gan shi kamar irin kamar sabuwar budurwar da aka kawo gidan miji ranar. Ina son in san da cewa da namiji nake tattaunawa.
Gaskiya ne wannan.
Dan Yalan Tula, kai namiji ne, kuma ka san ka za ka yi dambe da namiji. Ka san duk inda aka ce Bahagon Mai Takwasara, ka san namiji ne.
Gaskiya ne wannan.
Za ka yi dambe da Ɗan Yalo, da Ɗan Yalo za ka yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, dambe naira 200,000 ranar Ladi a wannan gidan dambe. Kaga filin can dai, filin kaci uwa ka ake ce masa ko duk wanda ya hau ya san cewa ba ceto. Ya kake kallon wannan dambe tsakanin ka ɗan kai mutane ka masu kallo sallama tukunna?
To, assalamu alaikum yan kallo, ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Eh, amma sai dai Sai dai Ɗan Yalo, zan so ka ɗaga murya saboda duniya ta na, amma tun yanzu na kamar gaban ka ya faɗi ne.
kowa da kowa. A ba a ba.
Wai Wai Ɗan Yalo, wai Bahagon Mai Takwasara na kamar mala'ikan ku ke ɗaukan sa ba?
A ba ni.
Eh, ko ɗaukan sa kamar mala'ikan ku. To na ji tun yanzu duk kai na an ce Bahagon Mai Takwasara duk ka bi kai sanyi.
Ba dan ba guda ɗaya ake cewa ake gudu. Ko ba gaskiya ba ne ba, ni ake gudu ga dambe, ko ni ban fata an buge in gane.
Wai kafin ma mu nutsu cikin wannan shiri, Ɗan Yalo, da kai da Bahagon Mai Takwasara nawa da nawa kuke?
A gaskiya ni ba kisa tsakanin mu.
Ba wanda ya taɓa buge wani?
Ba wanda ya taɓa buge wani.
To.
Wallahi ba wanda ya taɓa.
Kai zafi, shi zafi kenan. To kenan wannan ladin kila da ana tsammanin, insha Allah ana tsammanin ta ko kai ko shi din.
Alfarman manzon Allah, muna sa rai alfarman manzon.
Ko ke bari ma ce kai dai a tsammanin ka kai din ne.
Alfarman manzon Allah.
Shi ma kuma a tsammanin sa shi din ne.
Allah ya ba mu sa'a.
Dabba ne naira 200,000, Ɗan Yalo. Kana ganin wannan dambe akwai alamar zaka fita, ko kuma akwai alamar zaka kawo shi cikin minti nawa, ko kuma akwai alamar damben za ta yi duro? Ka san kowa yana ji a jikinsa. Dan dambe in zai dambe, akwai wanda da zaka dambe zaka ce a wannan ai hanya ta ce ma.
Ka san nan suna faɗa haka, ka ce hanyar ka ce. To ya kake kallon Bahagon Mai Takwasara? Hanyar ka ce shi ma ko ba hanyar ka bace?
Ali, Bahagon Mai Takwasara namiji ne, ta yanda ganin da kai magana namiji ne, ko ba gaskiya ba ne ba? Inda ni ma nake ji na da kuzari, aka shi ma na jin shi da kuzari. To dambe dai, dambe za a yi dambe, Allah ya ba mai wasa, amma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina sa rai, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina sa rai dambe za ta yi kyau, alfarman manzon Allah za a cimma abin da ake nema insha Allah.
Ɗayan Tula, Bahagon Mai Takwasara kun yi dan ba akalla nawa da shi?
Gaskiya mai dambe ya kai so 5 da shi.
Amma Da kai da shi, na san ɗan Yalo baya min ƙarya a dambe, a fira in muna fira da shi.
dambe ya kai so 5 da shi.
Amma da kai da shi, wa ya fi wahala ana dambe? Wa ya fi shan wahala ne? Kai ka fi shan wahala ko shi ya fi shan wahala?
Gaskiya Wannan ko duniya ne.
Kila da kai ka fi shan wahala ko?
Wannan yana ga gare hukuma su ku za ku yi azabi.
Mu za mu bambance mu gane wa ya fi shan wahala.
Ya fi shan wahala, ko ba gaskiya ba ne ba? Dan ba ne dai ana yi, ana damba ba keja. Domin Allah, tunda ba gobe nuna san jikin shi, ni ma zan tsaya mi dambe. Yanda bai nuna ba yau, ni ma aka zan tsaya mi dambe mu nema abinci.
Haka ne.
Da kuɗi ake so a idan ba a samu ai mi dambe mu samu, rauni ake gudu ga dambe.
Ɗan Yalo, wannan dambe dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Esle. Kuma ana tsammanin gwamna zai zo gidan nan, ko mataimakinsa, ko kuma kwamishinan wasanni, ko kuma wani dai zai wakilta. Kwamishinan wasanni ya zo wancan satin, ko wani wanda gwamna zai wakilto. Ka san idan aka zo kai dambe, idan gwamna ya wakilto ko dan yaro ne, to kamar shine a wajen.
Haka ne wannan.
Za ka so ka faɗa gaban gwamna?
A wallahi ni ko ba gaban gwamna ba, ko da ba gwamna ba zai zo ba, ai ban fatan an faɗi. Ina fatan alfarman manzon Allah, ko menene, in dai an na shiga filin dambe ina fatan nasara ne insha Allah.
Jama'a sun ce in gaya maka wani sako. Sun ce da ɗan Yalo baya jira sai an dake shi, amma yanzu ɗan Yalo jira yake sai an dake shi kafin ya rama. Sun kalli dambanka da Mani Shagon Garkwancin da wai sai Mani ya dake ka kafin ka rama. Wai me yasa da yanda kake shigan nan yanzu ka canja dambe? A tsoro ne ya zo maka yanzu, ko tsoron faɗuwa ce ta zo maka, ko menene ya zo maka yanzu? Ɗan Yalo jira yake, duka ne yake yi. Ɗan Yalo yanzu wai jira yake sai an dake shi kafin ya kai ya rama. Me ya faru ne?
A gaskiya ne wannan Ali, ba abin da ya faru, yanayin rayuwa ne, ko ba gaskiya ba ne ba? Yanayin damban ne ya canza, ko ba haka ba ne ba? Ba zan ce in da ina tsoro Ali ba zan iya shigowa filin damba ba. Duk wanda ka gani ya taka kafafuwar shi ya shiga filin damba, wallahi ko da yana gudu ana bin shi yana gudu ne ya wuce a ce yana tsoro.
Namiji ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Tunda dukan ka za a yi.
Tunda duka za a yi, ka san dukan ka za a ka shiga. In kana jin tsoro ko wallahi ba ka shiga. In dai kana jin tsoro. Damba ne ya canza, ko ba haka ba ne ba? Dan damba ne wanda yanzu damba ya canza, dole mu tsaya mu damban defense. Ga damba nan ana yi na karuwa, wanda ko kai domin Allah damba kana faman, tunda me ake so a rayuwa? Promotion. Ana son promotion na rayuwa, ko ba haka ba ne ba? Akwai dambuna da yanzu ana yi na karuwa wanda mu ma muna fatan Allah ya samu cikin damban mi. To kaga ko dole ka tsaya ka yi defense, ba ka ta ba da jikinka ba. Kowane damba kai ta ba da jikinka na.
Ɗan Yalo, wannan dambe da za mu yi, na san akwai masoya. Bari mu fara da ɓangaren Jamus. Akwai irin su Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzu, akwai irin su mai gidan masu gidajen kure, irin ga su Alhaji Ali Mai Zinare, wanda su suke aiko muku da sako daga sassa daban, da dai wasu wanda suke aiko muku da saƙon kar wato me zaka ce musu? Wani alƙawari zaka yi musu akan wannan dambe?
To alƙawari, to Ali, ba abin da zan ce musu sai dai in ce to ina kowa fatan alkhairi, ga taya mu da addu'a. Dan ba ne za a yi, su ma sun saba ganin damban, ko ba haka ba ne ba? Amma damban an ce kamar me ake cewa?
Mace ce mai ciki.
Mace ce mai ciki, ko ba haka ba ne ba? Wanda kake ganin baka yan masa, Allah ya baka sa kan shi. Wanda kake ganin ka fi ƙarfin shi, Allah na iya sa ranar tauraruwar shi ma ta aska, ko ba haka ba ne ba? Dai in ce kowa a taya mu da addu'a. Dan ba ne wanda za a yi, wanda dan ba ne ba ke da ciki, inda ba yanayin damban shi ma ba ya canza ba. Ni dai dan bai dai an faɗuwar ya zo a faɗi.
To masu kallo, za mu iya cewa ɗan Yalan Tula kenan. Damban da za su fafata ranar Ladi a wannan gidan damban da su barewa da ke nan Marbanyan ya yake wa jamawa alkawari da kuma kudawa da su gurmaɗan, don ko ina akwai masoya. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a ranar Ladi a wannan gidan damban Idris Ɓanɓarewa da ke nan Marbanyan ya yan Tifa. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.